Inganta harkoki na tsaro. Yau cikin ikon Allah mun samu nasarar karɓan baƙuncinsu yau a headquarter 'yan sanda domin a zo a ɗan yi muhawara, a tattauna, a fahimci juna yadda za a ci gaba da inganta harkokin tsaro. Sannan Allah cikin ikonsa kuna samun kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa wanda kwata-kwata bai yi wata 2 zuwa 3 da kama aiki a matsayinsa na jagoran 'yan sanda na jihar Adamawa. Kuma tun randa ya karɓi a wannan shugabanci, jami'an 'yan sanda sun gamsu da yadda yake gudanar da shugabancinsa, inda suka yi mubaya'a na ganin sun ba shi gudunmawa domin ya cimma burinsa, domin babu abin da yake buƙata illa adalci, babu abin da yake yin gargaɗi a kai illa adalci. In ka ga fushinsa, to an cimma wani mutunci, in kuma ka ga farin cikinsa, to an yi ma mutane adalci. Kuma adalcin da yake ƙoƙarin yi a kullu yaumin, shi ba shi da bambancin addini, ba shi da bambancin aƙida, ba shi da bambancin kowane iri, illa iyaka dai gaskiya ta yi halinta, ta yi aikinka yadda doka ya tsara. To amma wani lokaci yana duba public interest, menene abin da zai faranta ma al'umma rai. Abin da yake faranta ma al'umma rai shine dama a kare musu lafiyarsu, a kare musu dukiyoyinsu. Shi yasa ya buɗe ƙofa duk lokacin da mutum yake son ganinsa, in dai za ka yi haƙuri. Shi yasa duk lokacin da ka zo za ka tarar mutane ne suna ta jira. To, kamar yadda na faɗa dai, sunansa CP Dankwambo Morris. Sannan ni mai magana sunana SP Suleiman Yahaya Nguroje, ni ne kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. Da yardan kwamishinan 'yan sanda, zan gayyaci shugaban wannan tawaga ko kuma mai magana da yawun wannan tawaga domin ya gabatar da ku, sannan kuma a ba mai bayani ya ɗan yi bayanin abin da Allah ya haɗa mu a nan, sannan daga bisani mu ɗora. To, mai girma kwamishinan 'yan sanda, da izininka za mu gayyaci mai yin bayani ko kuma wanda zai gabatar da.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A ranka ya daɗe mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa, muna farin ciki da ziyartar wannan babban ofishi naka mai daraja. Kuma mun zo ne mun rako jagoranmu, shugabanmu, wanda yake gabatar da tafsiri na watan Ramadana a nan cikin garin Jimeta, masallacin Gate 2 bayan kasuwa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo shi ya zo ya gabatar da tafsiri a madadinsa. Shi ne Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda yake shi ne yake kusa da kai, ranka ya daɗe. Sa'an nan Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Sai wanda yake ja masa baƙi shine Hafiz Muhammad Zakariya, shi muna tare da shi a nan cikin Jimeta. Sa'annan muna tare da shugaban majalisar gudanarwa, wato admin chairman na Adamawa State, shine Alhaji Muhammad Aliyu Kaka. Sa'annan akwai director na 'yan agaji na jihar Adamawa, shine Alhaji Umaru Yaro. Sa'annan akwai mataimakin shugaban admin na Adamawa State, shine Alhaji Magaji Abubakar. Sa'annan kusa da shi akwai National Exco namu na 'yan agaji, Malam Adamu Garba. Sa'annan sai chairman na kwamitin tafsirinmu na Adamawa kuma organizing secretary na ƙungiyar Izala na Adamawa, shine Alhaji Muhammad Garba Laweso. Sa'annan akwai deputy director namu na 'yan agaji na jihar Adamawa, shine Alhaji Ibrahim Jalo, wanda yake baya can. Sa'annan akwai shugaban kwamitin wa'azin matasa namu na Adamawa State, shine Malam Muhammad Awwal Tukur.
Sa'annan sai janar sakatare na 'yan agaji, Usman Bello. Sa'annan sai muna tare da Chief Imam namu, shugaban limamai da masallatai na Adamawa na ƙungiyar Izala, shine Imam Muhammad Jibrin. Sa'annan akwai Assistant Secretary kuma na 'yan agaji, Dr. Muhammad Tahir. To da sauran dai EXCO wanda muka rako wa malam baya don kawo maka wannan ziyara ta musamman, wanda yawancin shekarun an samu dama akan kawo wa ziyara wannan ofis mai albarka. Sa'annan kamar yadda shi Yahaya Nguroje ya yi bayani, akwai kyakkyawan alaƙa, dangantaka mai ƙarfi tsakanin wannan ƙungiya ta jiha da ku hukumar tsaro na jihar Adamawa baki ɗaya, don duk wani program da za mu yi ba ma yi kai tsaye sai an rubuto takarda an kawo nan. To wannan yana ƙara nuna kyakkyawan alaƙa da yake tsakanin. Muna fata kuma Allah ya ƙara mana taimako, kuma wannan ofishi da Allah ya ƙaddare ka da shiga, Allah ya maka gudunmawa. To yanzu insha Allahu za mu saurari jawabi. Na? Oh, ni mai magana sakataren majalisar malamai na Adamawa State kuma imam na Juma'a na Getu bayan kasuwa. Za mu saurari jawabin da shi malam zai gabatar insha Allah.
Ranka ya daɗe, ina neman izini na miƙe tsaye. Ka yi haƙuri.
To, in dai tsayawa ɗin ya fi maka ba komai.
Ya fi min, ranka ya daɗe. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Mai girma, mai daraja CP na jihar Adamawa, Mr. Dankwambo Morris, mai girma mai magana da yawun wannan runduna, sauran 'yan uwana shugabannin jihar Adamawa na ƙungiya, akwai shugaban administrator da shi mataimakin shugaban malamai da yake riƙo, shugabanni, shugaban kwamitin tafsiri, director na agaji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Ranka ya daɗe, Allah ya kawo ni jiharka a daidai lokacin da kai ma baka daɗe da shiga wannan ofis ba, kuma na yi farin ciki da jin cewa daga jihata ko daga jihar ka nake, ba daga jihata kake ba. Ranka ya daɗe, kamar yadda aka yi bayani cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna kowace shekara ana tura malamai daga jiha zuwa jiha don su gudanar da tafsiri tsawon watan azumi. Ba rawar haka ina birnin Kebbi, shekaru 5 da suka wuce ina Yamai a Nijar. To haka dai ake tura malamai wurare daban-daban saboda su gudanar da wannan aiki na faɗakar da al'umma a wannan wata na Ramadan. Ranka ya daɗe, na taɓa zuwa wannan jiha har sau biyu, amma duka shekarun da yawa. Ina ga na ƙarshen ma ya kai wajen shekara 7. To sai bana Allah ya ƙaddare ni kuma aka sake tura ni nan, kuma gashi alhamdulillahi mun zo har watan yayi nisa ana gudanar da wannan harka ta tafsiri. Ranka ya daɗe, kamar yadda Allah ya kawo ka wannan ofis, ina yi maka addu'a Allah ya baka nasarar gudanar da aikin ka, Allah ya yi maka kariya, Allah ya ɗora ka akan daidai. Mun ji daɗin bayanin da aka yi a kanka Kuma kafin ma mu zo, su shugabannin ƙungiyar sun faɗa min dama kana nan jihar, saboda haka dama sun san ka. Allah ne daga darajar ka kamar da suka faɗa min. To kaga sun san ka, shi yasa suka yi bayani na alheri a kanka. Gashi mun samu ƙarin bayani daga bakin abokan aiki. To ranka ya daɗe, wannan aiki da muke yi aiki ne wanda Allah ya nufe mu da yi, kuma aiki ne da yake da muhimmanci a cikin al'umma, domin rashin fahimtar addini ga kowane site na al'umma shi ke jawo rikici. Idan kowa ya san nasa da kyau kuma zai tsakaninsa da Allah, to ba zai taɓa tunanin cewa za a yi rikici tsakanin al'umma har ma an tambayi dalilin rikicin a ce addini. To wannan tsabar jahiltar addinin ne. Ranka ya daɗe, wannan ƙungiya shekara ta 46, 1978 aka kafa ta a Jos. Kuma tun daga lokacin da Sheikh Ismail Idris ya kafa ta har Allah ya karɓi rayuwarsa, abin da ya sa aka kafa ta, manufofinta ba a canja su ba, aikin da take yi ba a daina ba. Har shugaban ta na yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya zo ya kama, ana ci gaba da ayyuka, alhamdulillah, wayar da kan mutane akan su yi zama lafiya da 'yan uwansu a ko'ina suke, su fahimci addininsu mai son zaman lafiya ne, kuma a kwaɗaitar da su su yi karatu. Wani yana daga cikin muhimman abubuwa da ƙungiyar take kafawa a kowace jiha da take ƙasar nan, in dai ban da jiha biyu. To makaranta tana da makaranti daga primary zuwa secondary, amma akwai jihohi waɗanda suna da colleges. Akwai JIBWIS College a Jos, akwai JIBWIS College a Gombe, hanyar Dukku, opposite gidan wuta ɗin nan, haka JIBWIS College sai tana muna kwasa-kwasai na addini da na koyon sana'a guda 27 kwasa-kwasan da muke yi. Sa'annan ranka ya daɗe, akwai JIBWIS College a Potiskum, akwai JIBWIS College a Lafiya, akwai JIBWIS College a Keffi, akwai JIBWIS College a Zuru, jihar Kebbi, akwai JIBWIS College a Jega, nan ma Kebbi State. Waɗannan su ne colleges da ƙungiyar ta kafa, kuma ana karantar da harka ta sanin addini da kuma harkokin sana'o'i, domin mutane su yi ƙoƙari su san cewa za su yi addini amma kuma suna da sana'ar da za su yi. Idan mutum ya ce zai kira zuwa ga addini ba shi da sana'a, to ba sa'a ba za su samu matsala. To wannan shine dalili aka bubuɗe waɗannan makaranti kuma ake ci gaba da koyarwa. Ranka ya daɗe, waɗannan makaranti suna functioning sosai. Na faɗi dai ta jihar ka, Allah sa wata ran za ka je Kano ko za ka je Dukku, in ka zo opposite gidan wuta ɗin nan, in ka duba hannun hagu za ka ga JIBWIS College. To wannan ranka ya daɗe haka ko ina suke. Saboda haka mu abin da muke gwadawa yara da mabiya su yi karatu. Idan an yi karatu, ba wanda zai yi karatu ya koyi sana'a ko ya samu aiki sannan ya so a haɗa da hankali, ba zai yi ba. Duk yawanci masu haɗa da hankali marasa aikin yi ne, zaune gari banza ne, kowane gari akwai irinsu. A nan kuna ce musu 'yan shila, a Gombe a ce 'yan kalare, a Bauchi a ce 'yan sara suka, a Kano a ce 'yan ɗaukar amarya, a Lagos a ce area boys da sauransu dai. Kowane gari irinsu ne, kuma abin da yasa suke wannan aiki kenan, ba karatu na kirki, ba a koyi sana'a ba, kuma ana so a ji daɗi. Gaskiya ranka daɗe, na ji daɗin yadda na ga zaman lafiya a jihar nan. Wancan karo da na zo akwai ɗan motsi-motsi haka, amma tsakani da Allah tun da na zo ban ji wani motsi. 'Yan shila da ake cewa, gaskiya ni ban ji motsinsu ba, amma dai an ce min da akwai. To kuma wannan yana wato alaƙa ne da aikin da kuke yi ba dare ba rana don yaran nan su zama na kirki. To muna gode muku akan wannan. Mai girma gwamna mun yi magana da shi, Akan irin yadda na ga ci gaba da aka kawo a wannan jiha, kuma tsakani da Allah da yake na san jihar dama har sau biyu na zo, to na ga bambancin ci gaba da aka samu a jihar. Kuma don ba nan Jimeta kawai na zo ba, na je wurare da yawa, na ga irin ci gaban da ake samu. To ranka ya daɗe, ina fata yadda Allah ya kawo ka ba da daɗewa ba, kuma Allah ya kawo gwamna shi ma sabuwar tenuwarsa shi ma ba da daɗewa ba, Allah ya ba ku ikon haɗa kai ku yi aiki mai kyau, Najeriya ta ji daɗin ku, jihar Adamawa ta ji daɗin ku, mu ma mu ji daɗin ku. Na ji daɗin bayanin da mai bayani ya yi cewa kakan tausayawa na ƙasa. Duk inda na je nakan yi wannan bayani cewa na sama ya tausayawa na ƙasa, na ƙasa kuma ya yi biyayya, ya yi ɗa'a. Idan kowa ya yi nasa, to an gama zaman lafiya da yardar Allah. Aka samu ma'aikata ba ƙorafi, ba zanga-zanga, ba damuwa, saboda me? Babba ya yi nasa, ƙanana ma sun yi nasu. To ranka ya daɗe, kamar yadda Allah ya kawo ni wannan gari, in Allah ya yarda za mu mun zo kusan mu yi bankwana da ku, kuma sai ka je gida, za mu yi ta gida kuma in ka koma insha Allah. Allah taimake ka. Ni ne na mutum na 650 waɗanda aka tura a jihohi daban-daban masu wannan aiki, kuma abin sha'awa da wasu ƙasashe, na ce na je Yamai, Nijar tana cikin nake tura malamai, da Ghana da Togo da Benin, Burkina Faso, Cameroon da Chadi. Akwai malaminmu ɗaya a Amerika yana aiki, shi ma malami ne, alhamdulillah, kowace shekara yakan zama cikin waɗanda aka fasta zuwa a New York, yana gudanar tafsiri a wani masallaci, shi ma akan sa shi a cikin list kowace shekara. Ranka ya daɗe, ba tare da tsawaitawa ba, muna fata Allah ya maka jagora, Allah ya maka taimako, Allah ya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka jihar Adamawa, Allah ya sa daga nan kuma mu je ka can sama in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun gode shugaban wannan tawaga da bayanai. Ka san malami mai haƙuri wanda ba soma da addu'a ba, amma sai ya ƙarasa da addu'a.
Gaskiya ne.
Bismillah, sir.
Okay. Mai girma Sheikh Hamza da sauran jama'a duka, assalamu alaikum. Da fari ina son ɗauki wannan lokaci marabce ku a ofis na kwamishinan 'yan sanda. Ina so kuma in sake ɗaukan wannan lokaci in gode muku saboda daman da kuka samu ku kawo man ziyara. Ina so kuma in sake ɗaukan wannan lokacin nan in ba ku haƙuri. Ba wannan ranan ba ne ya kamata mu haɗu. Ina ga an sa rana ɗaya, biyu, wannan shine na uku. To, ranan da nake so mu haɗu da ku sai aka zo aka samu rikici nan gefen Numan tsakanin Fulani da Ɓatama. Ba wani babban da yanzu iri nike shigan ofis, ba wani babban da zai yarda a samu rikici a wurinsa ko kuma an samu tashin hankali lokacinsa. So da jin wannan kawai sai na ɗebi mutane na mobile da sauran jami'an tsaro muka tafi nan gefen Numan, muka je muka kwantar musu da hankali. So ina ba ku haƙuri, ba wai ko kuma na yi shi da gangan ba ne akan cewa ko kuma ba na son gan ku. Sha'anin aiki ne. Don Allah a yi haƙuri. Sannan kuma na biye da shi, na gode, na gode da bayani wanda shi Sheikh ya yi. Ba kowa ba ne yake son hulɗa da ɗan sanda. Amma tun ba yau ba, ina monitoring yadda ƙungiyanku ke tafiya. Ƙungiyanku mutane ne wanda masu ɗa'a, masu ladabi. Kowanne program wanda za a yi, za ka gani. A local government level ne, a state level ne, duk sai mun ga takarda wanda za a Rubuta takarda dai na shaida na notification wanda zai nuna za ku wani program. Gaskiya ina yaba muku. Kuma tun lokacin da na kama aiki, kungiyanku yana da wahala ka ji dai akan cewa an samu, ko da a ce a cikin yara wanda suke ɓarna, ko da a ce yaran Shila Boys ɗin nan, yana da wahala ka ji wai cewa wai an kama wani wanda yake kungiyanku. Yara ne kanana wanda suke wannan ɓarnan nan, za ka ga za su ɗauki wuka su je suna farma mutane. Kamar yadda kuka faɗa, mu muna aikinmu ne ba ko kuma wani ya yabe mu ba, tunda aiki ne wanda ake biyan mu. Amma ka ga yanzu ni a bakin kuma nake ji akan cewa an samu salama gari. Ni kuma kullum kuma ina kan wuyan su DPOs ina da su area commander akan cewa kun bari ko ta ina 'yan Shila sun mamaye ko ina a gari. To kaga na gode da wannan bayani wanda ya nuna akan cewa muna aiki. Sannan kuma na biye da shi kuma ina son ɗauki wannan lokacin in roke ku. Tsaro ba na mutum ɗaya ba. Mu ɗin nan in ba tare da jama'a irin ku ba, to ba za mu ci nasara ba. Yanzu ko wannan 'yan Shila Boys inda muka samu nasara ma, sanda muka samu haɗin kai da mutanen gari. Mutanen gari da abun kawai ya dame su, sai suka yi gayya zuwa wannan ofis ɗina akan cewa gashi gashi ga matsalolin anguwansu. Kuma wannan yaran ba wai kuma ba su da iyaye ba. Kuma wayannan yaran a ga inda za a same su. Muka zo muka haɗa kai da su, muka planning da su, muka tafi can daba inda ana cewa ma ba a shiga. Shine muka je abun nan muka kakkamo su, da muka kakkamo su, muka zo muka roki gwamnati. Gwamnati ta ba da logistic, ta ba da mota, aka kai su wurare da nesa, can su Mubi su ina ne, wanda ma su iyaye su ba za su tausaya musu ba. Kun san sha'anin mahaifi da yaro. Yaro ko da a ce yana abu ne mara kyau, uba ko uwa ba za su gani wannan munin abun ba. To shi ya sa wannan lokacin nan da aka kama su, muka ce ba za mu bar su a nan ba. Mun je mun rarraba su da nesa, so that iyayen ba za su bi bayansu ba. In sun je sun yi ɗan wata 3, sun yi wata 6, wani zai zamanto zai nazari a kai, akan cewa to tun da na je na wahala, bari fa wannan lokacin in tuba. So ina gode muku da daman da kuka samu kuka kawo min ziyara, sannan kuma ina neman haɗin kai a wurinku. Kamar yadda na faɗa, aikin tsaro ba na mutum ɗaya ba. Ku ne kuke zama da mutane. Ɓatattun gari kun san su. Mu abun nan muna nan muna ofis, in ba a gaya mana ba, ɗan sanda in ba a gayyace shi ba, shi baya zuwa. Ɗan sanda in ba a ba shi zance ba, gani yake kawai kaman ko ina ne ana zaman lafiya. So ku ba mu haɗin kai, ana cewa see something, you say something. In an ga wani abu wanda yake tafiya mara daidai, ƙofa na a buɗe yake awa 24. In ma ba za a samu PPRO ba, ni za a iya buga min, a wane fa wuri kaza, mun je mun yi motsi wanda muna ga kaman ɓarayi ne. A wuri kaza, ana so a yi abu kaza. To kaga in aka gaya mana nan da nan a cikin minti 5, minti 10, mun tura jami'an tsaro. To amma in ba haɗin kai, wani ko ka gan shi ne yana aikata laifi, in ba haɗin kai, ba za a gaya mana ba. In ba a gaya mana ba kuma, kafin ka ankara, sai ka gani an je an aikata laifi, an gudu. So ina ce na gode muku, na gode muku. Mu muna tare da ƙungiyanku 100 bisa 100. Tun da kaga ko mene za ku yi, sai kun rubuta mana. Ko ina ne za a tafi, inda akwai DPO a wuri, inda akwai OC a wuri, sai kun sanar mana. Gaskiya ina ce, ni na rasa ma wanne irin godiya ne zan muku.
Ina ce na gode muku, na gode muku da daman da kuka samu, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, domin ku zo ku gaishe ni, domin mu zo mu gana, wanda ya nuna lalle akwai mutunci, wanda ya nuna lalle akwai ƙauna tsakaninku da jami'an tsaro. Yayin da za ku koma kuma, Ubangiji Allah ya mai da ku lafiya. Sauran 'yan uwa kuma wanda ba su zo ba, in kun je ku idar man da gaisuwa akan kwamishinan ɗan sanda da management team nashi suna gaisuwa. So na gode muku, na gode muku. Zan ba ku namban waya na. Waya na wurin ko kuma yana waje? 080 38 94 23 29. Ya, ina gida a Gombe. Lambar naka ne sai? 080 22 13 15.
Za mu iya zuwa ƙasar.